Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ni ne zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin wannan shiri inda zan karanto muku littafi mai suna Rashin ‘Yanci. Classic Creative Media su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin. Za mu fara da shimfiɗar marubucin da yake cewa godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala inda ya bani ikon fara rubuta wannan littafi. Allah ka bani ikon gamawa lafiya. Da haka mu ma za mu ci gaba da abin da ka faɗa. Godiya ta tabbata mu ma a gare mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon fara karanta wannan littafi naka. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon gamawa lafiya, ka ba mu dama da mu da masu saurare mu ga bayan wannan littafi lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Daga nan Malam Adnan ya sa hannunsa a cikin wata jakar fata, inda ya ɗauko wata siririyar sarewa. Ci gaba da busa ta a hankali. Sannan a hankali har sai da ƙaran wannan sarewa ya karaɗe kaf ɗin cikin wannan jeji. Da zarar Malam Adnanu ya busa wannan sarewa, sai saurara na ɗan wani lokaci. Amfanin busa wannan sarewa a gurinsa shine wannan sarewa tana ɗauke da wani sirri, ɓoyayyen sirri na korar shaiɗanu. Duk taurin kan shaiɗani, da zarar ya busa wannan sarewa to dole ne sai ya bar gurin. Wannan sarewa dai tana da matuƙar amfani da muhimmanci a gurinsa. Shi ma dai ya gaji wannan sarewa ne tun iyaye da kakanni. Tun kafin Musulunci ya yi ƙarfi a nahiyar. Al'adinanu ya kasa kunnuwansa na ɗan wani lokaci ko da zai daina jin kukan. Amma ina, kukan nan sai dai wanda ya ƙaru a kan nada. Ko da jin haka sai jikin Malam Adinani ya yi sanyi, domin a iya saninsa shi dai ba a taɓa busa wannan sarewa face aljanu da shaiɗanu da suke wannan guri ba su bar wannan yanki ba. Jan haka ne ya sa Malam Adinani ya yanke shawarar bin inda wannan kuka yake fitowa. Malam Adinani ya fara tafiya a hankali yana bibiyar wannan sauti. Can ya tafi bayan wata dukuwa mai duhun tsiya. Isarsa wannan guri ke da wuya sai ya hangi wani kwale-kwale a cikin ruwa a inda wata bishiya ta tokare wannan kwale-kwale. A cikin kwale-kwalen sai ya hangi jariri ɗauke da ƙunshin kaya a cikin kwale-kwalen. Ga dukkanin alamu dai wannan kayan da suke cikin kwale-kwale na wannan jaririn ne. Abin ya yi matuƙar razana Malam Adinanu. Turjewa Malam Adinani ya yi, ya kasa gaba ya kasa baya saboda tsananin firgita. Daga ƙarshe dai Malam Adinani sai ya ta maza inda ya tunkari gaɓar wannan kogi. A nan ne fa Malam Adinani ya sake turjewa inda ya tsaya yana tunanin ta ina ne zai shiga wannan kogin. Wanda shiga kogin ya zamar masa dole idan yana buƙatar taimakon rayuwar wannan jariri. Ganin yanayin yadda rayuwar jaririn take a ciki, Malam Adinani ya yanke shawarar shiga kogin domin ya ceto rayuwar wannan jariri. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Malam Adinani ya daka tsalle inda ya tsinduma a cikin ruwan nan tare da yin linƙaya. Haka dai Malam Adinani ya ta tafiya a cikin ruwan nan har ya zo gurin da jirgin ruwan yake, inda ya shiga cikin jirgin ruwan. Daga nan ne sai Malam Adinani ya tuƙo wannan jirgin ruwa ya kawo shi zuwa gaɓar kogin. Saura ƙiris Malam Adinani ya ƙaraso bakin gaɓar kogin, sai wannan igiyar ruwa ta sake kaɗa wannan jirgin ruwa, inda jirgin ruwan nan ya yi wani tangal-tangal tamkar zai kife. Jin wannan kaɗawar da igiyar ruwa ta yi mai mugun ƙarfi ya sa Malam Adinani ya waiga domin ya ga me yake faruwa. Waigawarsa ke da wuya sai hango wata ɗirkekiyar kada ta taho gurinsa a guje. Hankalin Malam Adinani ya yi matuƙar tashi, hankalinsa ya dugunzuma sosai. Ƙara sauri Malam Adinani ya yi domin kar wannan kada ta zo ta cin masa. Duk da saurin da Malam Adinani yake, amma ina, kafin wani lokaci sai ganin kadan nan ya yi a kusa da su, inda ta kama jirgin wani mugun duka da jelarta domin ta samu jirgin ta kifar da shi, amma ba ta samu nasarar dukan jirgin ba.
Cikin wani taimakon Ubangiji, dukan da kadar nan ta kawo da ta samu ruwa, sai ya ƙara wa jirgin su Malam Adinani sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci Malam Adinanu bai tashi ankara ba sai tsintar su yayi a bakin gaɓar kogi, inda ya sauri cikin hanzari ya ɗauki wannan jariri wanda yake ƙunshe a cikin wani zani. Haka Malam Adinani ya aje wannan jariri a bakin gaɓar wannan kogi, inda ya sa hannu ya kinkimi kayan da suke cikin jirgin wanda suke ƙunshe ya watso su waje. Tsalle Malam Adinani ya yi da zimmar ya fito shi ma ya kama gaɓar kogin. Yunƙurin da ya ne ya kama gaɓar kogin, amma ina, sai wannan kada ta ƙara kawo sura inda ta cafki takalmin fatar da yake ƙafar Malam Adinani. A daidai wannan lokacin shi ko Malam Adinani ya kusa fita daga kogin. Sauri ya yi ya suɓale wannan takalmin ya jefa shi cikin ruwa inda ya fito bakin kogin. Malam Adinani ya gaji matuƙa sosai, inda ya tsaya ya samu guri ya zauna domin ya mai da numfashinsa. Bayan ya huta kenan sai ya ɗauki gatarinsa ya sakaye a gefe ɗaya inda ya tattara itacen shi ya ɗaure. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin Malam Adnan. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci.